Duk wacce yarta take zuwa tana hira tana zance, to a rinka leƙawa. Ba magana a je a shiga wani lungu a ɓoye, a fito fili. In falo aka sa su, a daddage labulan windon falon. Ƙwarai kuwa, shine maganin su. Da kin ji shiru, ki ɗan zagayo, ki bigi ƙofa, ki ce, "Yaya dai, kuna lafiya dai ko?" Ƙwarai kuwa, ko ki zo ki ɗan bugi ƙofa ko wani kwano, kararau kararau haka, ki ji motsi ko yaya ake yi. Saboda lalacewan tarbiyya a yau, lalacewan tarbiyya, abun nan bai da daɗi. Mutum zai zo da mota ƙofar gida. Akwai wanda aka gaya mu, wallahi da mota sai yake zuwa ƙofar gida ya shimfiɗe kujera a ta cikin mota, tinted glass ne, ya shimfiɗe a nan gurin yake zane da yarinyar, kuma kullum sai ya sadu da ita. Dan wulaƙanci kurum. Sakacinki ne ke, ba ki da kulawa, ba kya sa ido. An ce miki yarinya dan ta zama budurwa ta samu yanci, shikenan sai ki ƙyale ta. Ko kuma ƴan mata, wallahi ku ji tsoron Allah. Kuna zazzare ido kuna kallo na kaman idan wannan gujiya. Duk tsiyar a tattare da ku suke. Ai wani bawan Allah, wani ustaz ne ya je, wai shi ustaz ne, yana nesa nesa, sai aka ashe ma baka waye ba. Wai ai bai waye ba, wai shi tana matsowa ne yana a dan abu nan dai, tana matsowa yana matsawa gefe. Shi ya samu tarbiyya, amma ita da yake yar duniya ce, wai bai waye ba, ita ba ta son harka da bagidaje. Ku je ku yi abin da za ku yi, wallahi kun girba wa 'ya'yanku bala'i ne. Wannan misali ne na buga muku dangane da illar da muke yi wa kawukanmu. Muna kukan ba tarbiya, ba tarbiya, amma a gidajenmu muke yi. Ku koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku koyi da matan sahabbai wajen sutura, wajen lulluɓe jikinku, wajen kare darajar ku. Kullum muna faɗa a karatu, shari'ar musulunci da ta ce mata su kiyaye jikinsu, su lulluɓe, su saka hijabi, kimanta su ce ta daraja su. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah kiran annabi yayi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ka kira matanka da ƴaƴan mu'minai da ƴaƴanka